أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد. ‘Yan uwa musulmi, musamman manya-manyan malaman waɗanda suke zaune nan gurin da mai girma mai unguwa da sauran ɗalibai mata, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan wata rana ce wadda take muhimmiyar rana wadda muke fata idan alkiyama ta tsaya Allah ya sa mu tashi a cikin irin wannan jama'a waɗanda suka ansa kiran Allah, suka ansa kiran manzan Allah. An ce in yi magana a wajen sha'anin taimaka maraya, to sha'anin taimaka ma maraya Allah ya magana gurare da dama a cikin Alkur'ani game da sha'anin maraya. Saboda haka taimaka ma maraya yana da girma ƙwarai da aniya da matsayi a cikin addinin musulunci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kwaɗaitar da mu game da taimaka ma maraya. Ɗan uwa musulmi, wanda ake ce ma maraya a musulunci shine mutumin da ya rasa uwa ko ya rasa uba, kuma alhali wannan al'amari ya riske shi yana ƙarami ƙwarai da aniya, bai riga ya mallaki hankalin shi ba. Wannan shi ake ce ma maraya. To bari in kawara kafin in kawo nassin Alƙur'ani, in kawo hadisin manzon Allah inda annabi rahama ke cewa ana wa kafilil yatim fil jannati, sai ce ka hataini. Ya ce ni da mai rainon maraya a cikin aljanna, sai manzan Allah ce kamar wa'annan guda biyu. Aka ce manzan Allah ya gwama 'yan yatsun shi guda biyu, wato manoni da na kusa da manoni. Ala ayi halin dai abin da manzan Allah yake nuna mana, shi da mai rainon maraya za su shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. Saboda haka sha'anin tallafa ma maraya, sha'anin taimaka maraya, ashe wata ibada ce wacce take mai girma, ba kowa yake yin ta ba sai wanda Allah yake nihi da rahama. Kuma ta hanyar taimaka ma waɗannan marayu ne sai ya zama na dukkan wani abin da zai zama mana cikas duniya da lahira, sai ga Allah ya yayi mana shi. Musamman yanzu in muka yi tawassuli da wannan hidima da aka haɗu kanta, muka ce ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan taro da muka haɗu don taimaka maraya, wannan musibin da ke damun mu a ƙasa Allah ka raba mu da su. Allah zai raba mu da su saboda mun yi tawassuli da kyakkyawan aiki. Dan uwa musulmi, nassin Alƙur'ani kuma bangiji yana yabo yana kirari ga wa'annan mutane da yake cewa wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskina, sai ce wa yatima, sai ce wa asira. Sannan suke cewa innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan ayoyi masu albarka suna nuna mana falala da girma da matsayi irin da taimaka maraya. Allah yake cewa mutanen kirki wa yud'imuna ta'ama, su ne waɗanda ke ciyar da abintansu ala hubbihi, tare da san abin da suke, tare da san abin, suna ƙaunar abin, suna da larura akan abin, amma duk da haka sukan ɗauko su ciyar da shi. To suwa suke ciyarwa? Sai ya ce yatiman, sukan ciyar da maraya. Yatima, a'a, inna ma nut'imukum wa yadimuna ala hubbi miskinan, ya suna ciyar da miskini, wa yatiman, sannan da maraya, wa asiran, sannan kuma da wanda yake cikin hali na matsuwa kamar talaka kenan. Saboda ga ɗan uwa musulmi, sai muga su wa'annan marayan sun taso wa'annan sufofin guda biyu, miskinai ne sannan kuma marayu. Saboda wanda ake ce ma miskini a musulunci shine mutumin da kullum sai ya motsa sannan ya samu abin da zai ci. Ran da kuma ba a samu motsawa ba, ran nan fa rayuwar za a yi ta ne irin rayuwa ta kunci da wahala. Wannan shi ake ce ma miskini, ko mun ƙarfin shi ko mun lafiyar shi.
Sannan yatiman, sannan sai marayu. Saboda haka kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaji wata irin sakamako wanda shi kaɗai ya san irin sakamakon da zai ba da a wajen irin tallafa ma waɗannan marayu. Saboda haka ‘yan uwa, musamman dai ‘yan uwa mata, ni ina cike da farin ciki da murna game da irin yadda kuka kama wannan hanya, hanya wacce take mai fita, hanya wadda take mai ɓulla, hanya wadda in ana binta, in Allah yadda abin da duk ake so a gurin Allah nan duniya Allah zai ba da, sannan kuma a lahira Allah zai ba da duk abin da ake nema ɗin. Ita ce hanyar makaranta. Dan banda taimakon Allah kun shiga sha'anin hanyar makaranta, ai ba za ku gano wannan hikima ba yadda za ku riƙa taimaka ma irin wannan marayu. In muka kalli hadisin manzan Allah, manzan Allah yana cewa wallahu fi auna al-abdi ma kana al-abdu fi auna akhi. Allah ba yana taimaka ma bawa matuƙar dai bawan yana taimaka ma ɗan uwansa. To kun ga wannan hidimar da ake yi yanzu da yawa, a bara an zo an raba wannan kayan da wasu mutane, a yanzu wannan zaman da muka yi ba za a yi da su ba, sun riga Allah ya anshe su, ‘ya'yansu sun koma marayu. Ƙila ma a cikin wayanda muka raba kayan bara suka ba da gudunmawa, ƙila ma yanzu a ciki ba za a rasa ‘ya'yan wasu ba daga ciki. Wannan yana nuna abin da duk ya sami iyayen yaran nan, wata rana mu zai aiko kanmu. In ya auko kanmu kuma, matukan muna tallafawa, in Allah ya da ‘ya'yanmu ba za su tagayyara ba, sannan kuma ga babban alkhairi a lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi wannan aiki da ake yi, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aiki da ake yi. Kuma ni ɗan kiran da zan ƙara na ƙarshen shine, ‘yan uwa mata, duk abin da mutum zai yi ya riƙa tsarkake zuciyar shi, yi shi don Allah. Komin yawan abun aka yi shi ba don Allah ba, Allah ba ruwan shi da wannan abu. Amma komin ƙanƙanta shi, in dai ana yin shi don Allah, Allah ya tabbatar da zuciyar dan shi ake yi, don Allah yadda Allah zai anshe shi, kuma buƙatar duk da ake nema a gurin Allah zai biya mana ita. Muna roƙon Allah wayanda suka ba da wannan gudunmawa, Allah ya masa kaiya da alkhairi. Kuma manyan malamanmu, Shehu Malam Umar da Alarama Malam Salus, yadda suke tsaye a wajen sha'anin addini da yaɗa addini, muna roƙon Allah ya masa kaiya da alkhairi. Manya da suka gabata zuwa kabari, Allah ya ƙara masu ni'ima a kaburburansu. Muna fatan malam yaranku Allah ya masu albarka, yaranku Allah ya ƙara shirya mana su. Yadda kuka riƙe hanyar nan da kyau ta yaɗa musulunci, Allah ya sa zuri'a kuma su riƙe wannan hanya daga nan har Allah ya tashi alƙiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma Allah ya sa gaba ɗaya ƙarshen mu yayi kyau. Allah ya sa mu cika da imani. Zaman mu na kabari Allah ya yi mana dukkan kunci. Ranar fitowa kabari Allah ya sa muna cikin jama'ar da za a ce kawai mu shiga aljanna ba tare da tsayawa ba. Haka nan shugabanni na da'awa da 'yan hizba da 'yan bin bas, su ma suna tsaye a wajen sha'anin taimaka ma addini, da duk inda ake wata hidima ta alkhairi sai ka gansu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya anshi ayyukan, Allah kuma ya muku sakayya da alkhairi. Yadda muka haɗu nan, Allah ya sa mu tashi lafiya. Albarka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.